Mohamed Salah ya zama ɗan wasan da ya fi ciwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙwallaye a gasar Premier League bayan doke Manchester United da ci 7-0. Mohamed Salah ya zama ɗan wasan da ya fi zura ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙwallaye a gasar Premier League ɗin a wannan makon. Ɗan wasan mai shekaru 30 ya zarce tsohon ɗan wasan ƙungiyar Robbie Fowler bayan da ya zira ƙwallaye biyu a karawar da suka lallasa Manchester United da ci 7-0 a filin wasa na Anfield. Salah yanzu yana da ƙwallaye 129 a gasar Premier tun bayan zuwansa ƙungiyar ta Red a shekarar 2017 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Salah ya kuma kafa sabon tarihi bayan da ya zira ƙwallaye 10 a karawarsa da Manchester United, inda ya doke wanda ya fi kowa cin ƙwallaye a ƙungiyar, wato Steven Gerrard, wanda ya riƙe tarihin a shekarun baya. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amince za ta siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Bernardo Silva a wannan bazarar, amma akan kusan euro miliyan 65, yayin da ƙungiyoyin Barcelona da PSG ke zawarcin matashin ɗan wasan na ƙasar Portugal, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A wani labari da ya wallafa, Luis Suarez, tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, ya bayyana cewa sai da ya ba Neymar Junior shawara, ya gaya masa cewa, "Neymar, idan har kana son lashe kofuna da kyaututtuka, to tabbas kaka koma PSG. Ina mai baka shawara ka ci gaba da kasancewa tare da Lionel Messi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona." A wata tattaunawa da aka yi da shi, ɗan wasan tsakiyar ƙasar Faransa Paul Pogba ya bayyana cewa ba a haife shi a matsayin musulmi ba, amma kuma yana da abokanai musulmi, kuma ya taɓa yin sallah tare da su. Pogba ya ce a lokacin da ya yi sallah tare da su ya ji wani yanayi na daban a gare shi, mai ban mamaki kuma mai girma. Paul Pogba ya ƙara da cewa yanzu yana yin sallah sau 5 a rana kuma baya shan giya. Musulunci shine addini mafi girma, ba kamar yadda ake ɓata shi ba a kafafen yaɗa labarai, in ji Paul Pogba. Tsohon ɗan wasan Real Madrid kuma ɗan wasan Chelsea a yanzu, Kovacic, ya bayyana cewa Luka Modric ya kasance shine gwarzansa a lokacin da yake yaro. Kovacic ya ƙara da cewa daga nan kuma ya koma Real Madrid, kuma sun haɗu da Luka Modric, sun haɗa kyakkyawar abota. Abin mamaki a gare shi domin Luka shine babban ɗan wasa kuma babban mutum a matsayin abokinsa, inda ya ƙara da cewa Luka Modric yana da babban tasiri a gare shi a wasa da kuma rayuwa, kamar yadda jaridar Goal ta wallafa. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta buƙaci aƙalla a biya ta fan miliyan 100 daga ƙungiyoyin da ke zawarcin siyan ɗan wasan gaban ta Harry Kane a bazara, yayin da kwantiragin kyaftin ɗin ƙasar England zai ƙare a Spurs a shekarar 2024, in ji jaridar Insider Football. A tattaunawarsa da manema labarai, sabon ɗan wasan gaban Liverpool Cody Gakpo, kafin wasan wanka irin na jego da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi wa Manchester United, ya bayyana wa manema labarai cewa, "Ina matuƙar son bugawa Liverpool wasa. Ina son kasancewa tare da 'yan wasa kamar Mohamed Salah da Darwin Nunez. Abu ne mai ban sha'awa, yanayinmu yana da kyau. Mun fara sabawa da juna kullum, don haka ina ganin za mu kasance da kyau a nan gaba." Wani ingantaccen labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya aike da jirgin sama ɗauke da tantuna, buhunhunan abinci, matashin kai, bargunan rufa, abincin jarirai da madara, da kayayyakin kiwon lafiya domin taimakawa waɗanda ibtila'i ya shafa a ƙasar Siriya da Turkiya, kamar yadda jaridar Daily Mail ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa Raheem Sterling yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kawo yanzu ɗan wasan ya himmatu ga aikin ƙungiyar, babu abin da ya canza duk da jita-jitar da ke yawo cewa ɗan wasan yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Blues ɗin. A wani labarin kuma, tattaunawar kwantiragi tare da Mason Mount, kawo yanzu mahukuntan ƙungiyar ta Chelsea suna aiki kan faruwar hakan. Haka zalika an bayyana cewa N'Golo Kante yana son ya ci gaba da zama a kulob ɗin, kuma bayanan ƙarshe na sabunta yarjejeniyarsa sun kusan kammaluwa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma, rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Youri Tielemans ya fito a matsayin zaɓin da Real Madrid ta fi so idan har suka gaza yunƙurinsu na siyan Jude Bellingham daga Borussia Dortmund. Ɗan wasan tsakiyar na Leicester City zai zama ɗan wasa na kyauta ne a watan Yuni, kamar yadda jaridar Defense Central ta bayyana. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag ya bayyana cewa Bai yi bacci ba na wani ɗan lokaci saboda shawarar da aka baiwa Cristiano Ronaldo ya bar Manchester United a karo na biyu, kamar yadda kocin ya bayyana wa manema labarai gabanin karawa da Liverpool a wannan makon. A wani labarin kuma, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta ƙara ƙarfin zawarcin Josko Gvardiol a bazara, yayin da suke auna zaɓinsu a kan Aymeric Laporte, wanda PSG da Barcelona ke neman sa, in ji Daily Star. Kamar yadda wasu rahotanni ke yawo sun bayyana cewa ɗan wasan gaba Karim Benzema ya sanya shakku tsakanin shugabannin ƙungiyar Real Madrid kan ko zai iya ci gaba da taka leda a matakin koli saboda raunin da ya ji har guda bakwai a kakar wasa ta bana. Kuma kulab ɗin na Spain yana ƙara tunani game da neman wanda zai maye gurbinsa a wannan bazarar, kamar yadda jaridar DRS AS ta bayyana. Wani rahoto ya tabbatar da cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ba sa shirin korar kocin kulab ɗin David Moyes bayan da ya rashin nasara a hannun Brighton a wannan makon da ci 4-0, in ji jaridar The Guardians. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Chelsea Ruben Loftus-Cheek, kuma za ta biya euro miliyan 25 domin siyan ɗan wasan, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana da Turanci, Ali Raps Unguwa Uku kuma ya fassara da Hausa. Wasu rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta farfaɗo da zawarcin ɗan wasan tsakiyar Barcelona, wato Frenkie de Jong, a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji The Guardians. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta baiwa Ricardo Kaka alhakin shawo kan Ancelotti ya zama kocin ƙasar Brazil ɗin. Kaka ka iya zama na farko a jerin mataimakan Ancelotti a horar da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ɗin, idan har Ancelotti ya amince da buƙatar zama kocin ƙasar a lokacin rani, in ji jaridar Marca. A wata tattaunawa da manema labarai, Kylian Mbappe ya bayyana cewa baya tunanin sakamakon wasa na biyu a karawar PSG da Bayern Munich zai canza makomarsa a nan Paris. "Bana ganin hakan sam," in ji Mbappe. Mbappe ya ƙara da cewa, "Da a ce na danganta makomata da lallai lallai sai na lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, to da tuni na bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma da tuni na yi nisa a wata ƙungiyar." Mbappe sai ya yi dariya. A wani labarin kuma, ya bayyana cewa ɗan wasan Juventus Adrien Rabiot ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yayin da kocin ƙungiyar Jurgen Klopp ke son ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 27 a kyauta a bazaran nan, kamar yadda jaridar Fichajes ta bayyana. Kuma a wani labari na sabuntawar yanayin lafiyar jikin 'yan wasan Barcelona, an bayyana cewa Usman Dembele yana samun sauƙi sosai, kuma ɗan wasan zai fara atisaye da tawagar ƙungiyar a mako mai zuwa. Amma an bayyana cewa ba zai buga wasan Barcelona da Athletic Club ba. Komawarsa za ta fara ne a fafatawa da Real Madrid a ranar 19 ga watan Maris a gasar La Liga. Haka zalika, rahoton ya ƙara da cewa Robert Lewandowski ya ɗauki horo da ƙungiyar a wannan makon a wani ɓangare na ɗaukar horon ƙungiyar, kuma ana sa ran ɗan wasan zai dawo ne a karawa da Athletic Club a ranar 12 ga watan nan. Komai zai dogara ne ga yadda ɗan wasan yake ji a jikinsa. Haka zalika, an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Pedri zai dawo ɗaukar horo ko kuma buga wasa a ranar 19 ga watan Maris a karawar ƙungiyar da Real Madrid. Akwai yiwuwar shi ma zai iya buga wasa da Athletic Club a San Mames. Wani rahoto ya bayyana cewa iyalan ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham suna matsa masa ya tafi gasar Premier League maimakon komawa gasar La Liga daga gasar Bundesliga. A halin yanzu Real Madrid ta san cewa ɗan wasan yana da babbar sha'awar gasar Premier, kuma Real Madrid ɗin za ta yi ƙoƙarin yin amfani da damar ta wajen ganin ta samu ɗan wasan tsakiyar, kamar yadda ɗan jaridan nan Mati Morato ya bayyana. A wani labari da ya wallafa, ɗan wasa Kalidou Koulibaly ya bayyana cewa a lokacin da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli baƙar fata ne shi, amma kuma musulmi, kuma mahukuntan ƙungiyar da 'yan wasan ƙungiyar sun yarda da hakan kuma suna bashi girmansa. Koulibaly ya ƙara da cewa, "Sun bani abincin da ya zamar mini halal ne a addini na, kuma mai dafa abinci na ƙungiyar yakan tashi da asusuba ya shirya min abinci a watan Ramadan. Sun fahimci bambancin da ke tsakanina da su. Hakan ya faranta min rai matuƙa," in ji Koulibaly. A wata tambaya da ɗan jarida ya yi masa, ya tambaye shi shin lashe kyautar Ballon d'Or Yana ɗaya daga cikin burinka a kakar wasa ta bana? Sai Kylian Mbappe ya ce, "Tabbas, Ballon d'Or kullum burina ne, amma ba fifiko na bane a halin yanzu. Amma son lashe kyautar yana cikin zuciyata kullum." A nan kuma, a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta doke Sevilla da ci 6-1 a La Liga, kocin Atletico Madrid ɗin Diego Simeone ya wuce tarihin tsohon kocin ƙungiyar Luis Aragonés a matsayin kocin da ya fi yawan jagorantar wasanni a tarihin kulab ɗin na Atletico, tare da jagorantar wasanni 613. Kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya zamo ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa yawan zira ƙwallaye a PSG, Paris Saint-Germain, da ƙwallaye 201, kuma yana da shekaru 24 kacal. Kuma hakan ya sa ya wuce tsohon ɗan wasan ƙungiyar Edinson Cavani, wanda a baya riƙe tarihin da cin ƙwallaye 200 cif.